Akwai wani da ake zargin shi da yin rashin ladabi a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mas'alarsa ta tada ƙura a garin nan. Gwamna, muna jira alal aƙalli ka aika shi gaban hukuma ta tabbatar da abin da ya cancance shi. Amma tafiyan mu haka shiru, ba mu san ababen da ake ciki ba, wannan fa bai dace da kai ba. Ƴan uwansa sun yi gangan ko an maida matsala matsalar siyasa. Wannan kuma ba cikin matsalar siyasantar da matsalolin addini. Suna so su kare shi kuma ya gaggauta sakin Malam Abdul Jabbar ba da wani sharaɗi ko ƙa'ida ba. Ita jin bayani akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji maɗaukaki ya ce annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi. To an ce annabiyu daga nabuwatu, annabuwa ar-rif'a, maɗaukaki, halitta ba maɗaukaki kamar sa. Sunan shi ma annabiyu, ana ji, maɗaukaki sama da kowa, ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam. Ko kuwa nabi'u, annabi'u waule da alhamza, shi kuma daga naba'u, wanda Allah yake ba wa labari a cikin halitta, sai dai halitta su ji daga gare shi. To ko annabi'u ko annabiyu sallallahu alaihi wasallama. To an sa al, wannan al ɗin ta ahadi ce, ko kun gane wani annabin ake nufi? Ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafi cancantar mu'minai min anfusihim, daga kawunansu. Wato idan kai ga sanka abin da kake so, ga abin da annabi yake so, to ka ajiye sanka ka dauna shi. Shine annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. An kuma yi wata fassarar ba wannan ba. Ga darajar manzon Allah, ga darajar ka. Ha? Ka tsaya ka gina darajar annabi, ka kyalata ka, Allah ya gina ma darajar annabi wa aula bil mu'minin. Fuskoki dai mabambanta cewa ma'aikin Allah farko, Kano first ko? Wannan ai kwaikwayo ne, shi ma mai Kano first ɗin, Abba Gida Gida, kuna ji, a gurin sarauniyar Ingila ya kwaikwaya. An ce duk wanda ya zo gurinta da wata magana ta tattaunawa, sai ta ce "British interest first." Ni magana ta buƙatar mutan Ingila ita ce farko. Sai mun ji me Ingila za ta mora daga gare ka tukunna, shine farkon kafin komai. Shine shi ma Malam Abba Gida Gida ya ɗauko Kano first, kafin komai tukun kana. An gane ko? Shi kenan, Allah ya ba mu zajiya. To mu kuma nan Alƙur'ani ya ce annabiyu first. Mu Muhammada a gurin mu annabiyu first. To shi yasa a nan gabar, mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna kiranka, akwai wani da ake zargin shi da yin rashin ladabi a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mas'alarsa ta tada ƙura a garin nan. Gwamna, muna jira alal aƙalli ka aika shi gaban hukuma ta tabbatar da abin da ya cancance shi. Hukunci ya tabbatar abin nan ya faru, ko a'a, hukunci ya tabbatar abin nan bai faru ba. Amma tafiyan mu haka shiru, ba mu san ababen da ake ciki ba, wannan fa bai dace da kai ba, mai girma gwamna. Ko an ji? Yawwa, in dai a Kano za a zo a juya maganganu na ƙarya akan ɗan Malam Nasiru, a kai shi kotu saboda ƙarfin hukunci, kuma mutumin nan ya tsaya a gaban hukuma har a lahaza ta ƙarshe yana cewa, "Kai alƙali, ka juya maganganu na, ni ake cewa na zagi ma'aikin Allah," yana barranta daga wannan laifi, a rufe ido a hukunta shi bisa zalunci. In dai za a yi wannan a Kano, to wani kowaye shi muke jira muga irin haka. In ba haka ba, to ta tabbata an yi zalunci, an yi zalunci, an yi zalunci. Saboda haka Kano first, Allah ya taimaka, Kano first, amma Sayyidina Rasulullahi first. Ko an gane? Ƴan uwansa sun yi gangan ko an maida matsala matsalar siyasa. Wannan kuma ba cikin matsalar siyasantar da matsalolin addini. Suna so su kare shi cewa abin nan da ake tuhuma bai yi ba. To shikenan, hukunci ya tabbatar bai yi ba. Amma dai yanzu misali, sai na zo na yabi uwarka, na ce babarwa ne kai tana da haƙuri, Sai wani a gefe ya ce, ah, kuna nan tana da haƙuri, haƙuri har wani kayan gabas ne, tinkiya ma ba tana da haƙuri ba. Da Allah wanda ya faɗi wannan a gefe, yaban uwarka yayi ko sukan ta yi? To irin haka fa ne aka faɗi wata magana a haƙƙin Annabi, sai ya ce ai ya faɗi tinkiya, tinkiya ma tana yin wannan abin da kuka faɗa. To shine mu ko muka zarci cewa an yi rashin ladabi. To shine yanzu an dawo ana magana, ai hadisin ma da aka ce ya zo da wannan magana bai inganta ba, ko kuwa hadisi ne ma rarrauna. To shikenan dai duk a zo gaban hukunci, a yi wa alƙali bayani hadisi bai inganta ba ko a'a maudu'i ne, shi kuma alƙali da alƙalamin hukuncin shari'a ya zartar da abin da zai zartar. Allah ya san mana. Saboda haka annabiyu first, Kano first, wannan a kanan kenan. To kafin Kano first, manzon Allah first. Allah ya mana muwafaqa. Saboda haka muna sauraron mai girma gwamna da ƙudurar da Allah ya bashi, ba wanda yake da wannan dama sai shi, ya yi abin da zuciyar Muhammadawa za ta sanyaya, kuma ya gaggauta sakin Malam Abdul Jabbar ba da wani sharaɗi ko ƙa'ida ba. A damar da yake da ita ya sake shi ya rayu kamar da kowa yake rayuwa, ba kuma wai dan a yi balas ba. Allah ya kiyaye, ba wani balas. Dama ƙarya ce, kuma kowa ya san ƙarya ne. Su ma waɗanda suka kai kotun biyan buƙatunsu ne. Malaman da suke bayan abin, kamar da muke ta faɗa muku, su ma biyan buƙatunsu ne shakhsiyai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke, su ma sun san wannan abin da suke zargin sa da shi bai ba. Kuma dai inda wanda zai wannan magana a duniya aini ne a nan gurin kullum kullum ta Allah kan wannan teburin, sai mun yi masa raddi, mun warware abin da yake kullawa cewa ya biyo wa gida ba ta ƙofa ba. Ba haka muke faɗa ba, amma kuma ba za mu zalunce shi mu kala masa, mu laƙa masa abin da yake cewa ni na baranta gabaransa. Billahi lazi malam kabar ba zai haifi ɗan da zai zagi Annabi. Ƙarya suke, ƙarya suke, ƙarya suke. Kuma wannan kowaye a cikin maganar nan, kowaye ko masoyi ko kowaye, kullu kulliya, ƙarya suke, na rantsi da Allah. Saboda haka gwamna, ka sake shi ya dawo ya rayu a cikin mutanensa, ku yi zancen da za ku yi na shari'a. Shi kuma wannan mu ga irin haka a kansa, shi ma a zo da shi a tabbatar da abin da za a tabbatar. In bai yin ba shikenan, alƙalamin shari'a ya wanke shi bai ba. Sannan ku kuma al'umma gaba ɗaya mu haɗu mu kiyaye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce siyasantarwa da wannan jagwalgwalan da muke yi. In muka ci gaba da yin haka, shu'umin wannan abin zai same mu, kuma ba mu da inda za mu tsira. Gurin manzon Allah da za mu je mu fake a can, Allah ya mana magani, kuma mun je wannan inuwar mun mata kashi. Wanda ya je ya kase inuwar da zai zauna, ina zai shigo? Sai dai ya koma rana kenan. To Rasulullahi shine inuwar talikai sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya wajaba cewa mu kiyaye alfarmata. Allah ya kiyaye.
AMC Hausa, hasken al'umma.